Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momi Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bai ɗau wani lokaci ba ya gama cin abinci, ya ce, "To, ina jin ki, na gama." Dariya Fati ta ce, "Dama wasa nake maka don ka cinye ne. Ya maka wannan dabara kuma gashi ka ci, alhamdulillah." Umar kafe ta da idanuwa ya ce mata, "Ba za ki faɗa min ba kenan. Me suka ce miki?" Fati ƙara kallon su ta ce masa, "Da gaske fa nake, so nake ka cinye." Kallon ta ya ƙare ya ce mata, "Me yasa kike son yi min ƙarya ne? Da suka tsaida ku, me Aina'u ta faɗa miki? Kin san Allah Fatima, idan baki faɗa min ba ranki zai ɓaci. Kin san ko wace ce Aina'u kuwa? Matar tana da matuƙar hatsari wallahi. Duk abin da ta ce za ta aikata, to wallahi sai ta aikata shi. Don haka ki faɗa min me ta ce miki." Umar magana yake ransa a matuƙar ɓace don har jijiyoyin kansa sun furfuto. Fati ta tsorata da shi ƙwarai da yanayinsa. Cikin sanyin jiki da nadamar abin da ta faɗa ta ce, "Zan faɗa maka. Amma ta yaya ka sani?" Cikin dusashewar murya ya ce mata, "Da zan shigo Jidda ta tsaida ni tana faɗa min ne miki faɗa. Kun yi cacar baki da wata babban mace da kuma wata budurwa. Ban ɗauka da su ba ne sai da kika faɗa min cewar kun haɗu. Shi ya sa maganar Jidda ta dawo min kunne na." Fati ce ta ce dama nan ta shiga gaya mishi. Dija ce ta shigo tana ta mita. Hajiya ta ce mata, "Ke kuma lafiya?" Jiya ta ce, "Ba yaya ba ne don wulaƙanci ina masa magana ya yi kunnen uwar shegu da ni. Wallahi anti guy ɗin nan mugun ɗan wulaƙanci ne, dole sai mun tashi tsaye a kansa." Hajiya ta ce, "Ke fa daɗina da ke rashin zuciya da rashin kamun kai. Ba na ce ki iskar kare da shi ba, ki bari mu gama da wannan yarinyar mana, in ya so sai mu duƙufa a kan shi. Amma kin san yanzu ba zai taɓa karkatuwa a kanki ba." Dija kallon da ta ce, "Kuma fa haka ne, yauwa anti, ya kamata mu je mu zuba maganin nan fa." Hajiya ta ce, "Yanzu kuwa ai ba mu ga ta zama ba har sai mun ga wannan aikin ya kammala. Maza tashi mu je, amma a ina kika san za mu iya samun kwata mai mugun ɗoyi?" Dija ta ce, "Anti, kwata mai mugun ɗoyi ai sai ghetto area, ai sai mun zaɓa mun darje." Hajiya ta ce, "Yauwa 'yar gari, tashi mu tafi da gaggawa." Haka su Dija suka samu kwata mai ɗoyin gaske suka tsiyaye maganin da malam ya ba su. Ai suna gamawa suka tafa. Dija kuwa ta ce, "Yanzu mun gama da waccan tsinanniyar. Umar, ka tsumaye ni kai ma ka ji tsoron haɗuwata da kai." Fati kuwa tana gama bashi labarin abin da ya faru tsakaninta da su Dija, sai ta yi saurin dafe kanta ta ce, "Wash kaina, wayyo Allah kaina." Yanayin yadda Fati ta kama kan nata ne ya sa shi cewa, "Lafiya?" Dafe kanta kawai ta yi don ta kasa yi mashi magana. Idanuwanta kuwa sun kaɗa sun yi jajir. Ɗago kanta ta ta dube shi, nan fa ya ga idanuwanta sun sauya kala. Umar ya ce, "Fati, wai me ke damun ki ne?" A hankali ta ce mai, "Don Allah kai min addu'a a kaina, kaina ciwo yake min kamar zai tsage." Haka Umar ya kama mata kai, nan take bacci ya awon gaba da ita. Bacci kawai take yi. Umar kallon ta yadda take yin baccin, ga dukkan alamu ko kaɗan baya mata daɗi. Gyara mata kwanciyar ta yi a kan cinyarsa ya ci gaba da tunanin abin da ya haɗa Fati da Aina'u. Cikin zuciyarsa faɗi yake, to wane irin magana Aina'u take nufi akan Fati sai ta yi da na sanin a rayuwarta? Allah ka dube ni kar a cutar da Fati ta sanadiyata. Allah ka tsare ta da tsarewarka. Motsin da Fati ta fara ne ya sa shi dawowa daga duniyar tunaninsa. Kallon ta yayi ya ga har idanuwanta ya washe kamar ba ɗaya suka yi ja ba. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Wannan wani irin bacci ne na 'yan sakanni? Ai na ɗauka idan kika fara sai dare, kin ga yau ba tun safiya ba kenan." Murmushi ta mai ta ce, "Ya za a yi ne haka? Ya za a yi na hana ka tafiya? Ai yau insha Allahu za ka je garin Legas." Kallon ta ya ce, "Allah ya yarda, sai dai tafiyar ba za ta yi min daɗi ba tunda ba ki, ko za ki zo mu tafi ne?" Fati kallonsa ta cikin zumuɗi da ɗoki ta ce mai, "Da gaske kake yanzu mu je?" Dariya Umar ya ce, "Ki yi zaman ki, abin da na san ko nan da airport ba za ki raka ni ba." Fati ta ce, "Wallahi da gaske nake, in za ka da ni za ni." Kallon ta ya na ɗan wasu daƙiƙai ya ga kamar fa da gaske take.
Za ta bi shi. Wata zuciyar kuma ta ce raina maka wayo kawai za ta yi, sai ka ce baka san Fatima ba. Kallon ta ya kuma ya ce mata bashi na yafe, bana buƙata. Abinda ba daɗewa zan yi ba zan dawo, ina dawowa zan kasance da ke. Kin ga ma sai mu fara shirin biki ko? Murmushi ta ce to shikenan, tunda baka buƙata sai dai na ce Allah ya kai ka lafiya, dawo da kai lafiya. Umar cikin jin daɗin addu'ar ta ya ansa da amin summa amin gimbiyata. Ya kamata a zo a yi mini sallama mai kyau na bankwana. Umar duk a tunaninsa yana tsokanar ta ne don ya san ba za ta iya ba. Kafin ya gama tunaninsa ya ji Fati ta rungume shi. Ta rungume shi sosai tare da mishi peck a goshi. Sosai Umar ya yi mamaki, amma yanayin yadda ta kashe mai jiki sai ya biye mata shi ma. Tun suna tsaye har suka faɗa kan kujera, sosai suke ba junansu love. Umar kuwa har ya fara goce hanya, amma ya ga Fati bata hana shi ba. Abin ya ba Umar mamaki duk da yanayin da yake ciki. Ƙarar wayarsa ce ta katse musu abin da suke yi. Da ƙyar Umar ya ɗau wayar ya kara a kunnensa. Ok kawai na ji ya ce ya ajiye wayar. Cikin wani irin yanayi mai wahalar fassaruwa suka shiga dukkaninsu. Umar kallon Fati da idanuwansa da suka soma canja kala. Ya ce mata sweetheart, bari in tafi. Wallahi ana jira na ne, but ina tunanin ma yau zan juyo, ba zan kwana ba insha Allah. Please ki kula min da kanki, kin ji? Fati kallon sai ta ce shikenan, kai ma ka kula min da kanka. Sai mun yi waya kenan. Cikin sauri Umar ya fita ya je ya samu direba ɗinsa ya ce mu wuce gida, na manta da wasu takardu a can. Guy ɗin ya ce okay sir, haka ya shiga suka fara tafiya. Abin da ya faru tsakaninsa da Fati ne ya fara dawo masa, sosai yake mamaki. Sosai yake mamakin Fati a yau, don har yanzu ya kasa yadda da gaske ne ba mafarki yake ba. A haka har suka isa ƙofar gidansu. Cikin sauri ya fita daga motar. Ta bayan gadin ya shiga, kasancewar a ɗakin dad ɗinsa zai ɗau takardun. Sauri kawai yake kar lokaci ya ƙure masa. Maganganun da su Dija ne suke suka tsayar da Umar cak ba tare da ya yi wani motsi ba. Dija kuwa faɗi take, ai insha Allahu mallakar Umar kamar an yi an gama, sai ya dawo tafin hannuna in juya shi lokacin da nake so. Maganar Dija ta ba Umar dariya, murmushi ya yana jinjina ƙarfin hali irin na Dija. Maganar ta ce ta ƙara maido da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Dija ta ce wallahi anti na ƙosa lokaci ya in ga wannan iskar yarinyar za ta zo. Kin ga fatin dare ne na ce a haɗa saboda ita, kuma na haɗa baki da wasu ga idan har ta zo ba abin da nake so a yi mata illa su keta mata haddi, su yi mata kaca-kaca, sai in ga uwar da Umar ɗin zai yi da ita. Kuma na tabbata za ta zo tunda kin ga aikin malam ba wasa ba ne. Shewa dukkanin suka yi tare da tafawa. Aina'u ta ce ba dai ta ce da mu za ta ja ba, to ai ga ta ga mu ga wanda zai ci riba tsakaninmu da ita. Kuma na rantsuwa yarinyar nan sai ta zama magajiyar karuwai wallahi. Kuma bin maza yanzu ta fara, ai na faɗa wa malam da ta ga namiji ya saka mata sha'awar shi yanda za a yi saurin lalata mana ita. Dija dariya ta kuma yi har da hawaye. Ta ce ai anti ɗazu muna gama tsiyaye maganin ba abin da ya faɗo min a rai. Irin in tana kusa da namiji na san ba za ta yi mai da sauƙi ba. Aina'u sararawa ta da dariyar ta ce wa Dija, kin manta malam ya ce yana tunanin ba duka ba ne sihirin zai shige ta ba? Ya fa ce ƙila ta bi maza, ƙila kuma ta zama tantiriyar 'yar iska. To abin da ke damuna har yanzu ban san wanne ne ya yi a ciki ba, amma na fi son ta zama magajiyar karuwai kawai. Shewa suka ƙara yi suka tafa cike da nishaɗi. Ƙwaƙwalwar Umar kuwa daina aiki ta da ɗan wasu daƙiƙai, a cikin zuciyarsa faɗi yake, Fatina suka yi ma wannan mummunar aikin saboda ni, ya ilahi Allah ga ni gare ka. Ca yake wayyo Allah Fati, Allah ka taimake ni. Ran Umar ya ɓaci matuƙa yadda mai karatu baya tsammani. Da ƙyar ya iya saka ƙafarsa a falon da su Dija suke, don wani irin juwa kawai yake gani. Suna ganin sai gaba ɗayan suka duburburce. Kallon su yake ɗaya bayan ɗaya ya ce musu wallahi tallahi, wallahi tallahi wani abu ya samu Fati to ku yi kuka da kanku, don wallahi ba zan taɓa yadda ba, kun ji na faɗa muku. Ke kuma, ya nuna Dija da yatsa, wallahi kika kuskura kika sa wani ƙazami ya taɓa hannun Fati ba ma jikinta ba, wallahi sai na sa an yanke hannun.
Idan kuma kina ganin wasa ne abin da na faɗa, to bismillah, yanzu game ɗin zai fara. Yana gama faɗa haka ya kama kanshi zuwa ya kwashi takardunsa sannan ya fice daga gidan. Zuciyarsa cike take da takaici da tsanar halaye irin na Dija da Aina'u. Bayan fitarsa Aina'u ta ce, kika ce mun baya gidan, har da cewa kin gansa da trolley zai bar garin. Kin sa mun saki baki muna ta zuba. Kin sa mun saki baki muna ta zuba zance, ashe yana cikin gidan. Kin ga kin ɓata mana planning ɗinmu na yau. Dole sai dai mu canja wata hanyar amma ba wannan ba. Dija ta ce taf, wallahi anti ba zai yiwu ba. Bacin na narka uban kuɗi na a fatin nan kuma ki ce mu canja? Tsoron sa ma muke ji, ai kan fati ba fashi. Ai anti da zarar mun tabbatar an mata fyaɗen sai mu yi gaggawar garzaya gidan malam ya rufe mishi baki, sannan kuma ya dawo yana ƙarƙashin mu, duk abin da muka ce yayi to yayi, sannan kuma a mantar da Fati a cikin ƙwaƙwalwarsa. Kin ga kenan komai zai zama mana da sauƙi. Hajiya Aina'u kallonta ya tace, kai ƴar nan, wallahi ban san ilimin ki ya kai nan ba, ashe ke ma muguwar kanki ce kuma makirar kanki ce banda labari. Farida idanuwa Dija ta ce, yo anti, ni ɗin ta wasa ce an faɗa miki sai ka ce ba rainanki ba. Dariya suka kwashe da ita dukkaninsu. Aina'u ta ce haka za a yi, ai bai isa ya ɓata mana shirinmu ba wallahi. Umar kuwa hankalin shi gaba ɗaya ya tashi, idan har ya bari aka cutar da Fati bai mata adalci ba, kuma bai ma zuciyarsa adalci ba, ya zama dole ya ɗau mataki tun kafin ya fara da ya sani a rayuwarsa. Kallon direba ɗin ya ce, kai ni gidan da muka fara zuwa ɗazu. To ya ce mai yayi ribas ya kama hanyar gidan su Fati. Suna zuwa ƙofar gidan ya kira ta ya ce mata ta fito, yana ƙofar gida. Fitowa Fati ta da fara'ar ta ya ce mata za ki bi ni ɗin? Kallonsa ya ta ce ai na san ko na ce zan bi ka ba tafiya za ka yi da ni ba. Umar ya ce da gaske nake za ki bi ni? Murmushi ta mai wanda kyawunta ya ƙara bayyana ta ce mai i za ni wallahi in har za ka da ni. Umar kallon ta yayi sai kuma ta bashi tausayi ba kaɗan ba. Dan ya san da ƙalau take ko duniya za ta haɗe ba za ta taɓa bin shi ba. A hankali ya furta mata sorry Fati. Kallonsa ta yi da alamar tambaya ta ce mai sorry kuma a kan me? Murmushi ya mata ya ce ba da ke nake ba. Yau wato ta yaya ma za a bar ki ki je wani wuri ki kwana? Fati ta ce kar ka damu, ba kwana ɗaya ka ce za ka yi ba. Babu yadda za a yi momi ta gane, sai dai matsala ta Jidda. Ko duniya za ta haɗe ba za ta yarda na je na kwana ba. Sai ta tunanin kamar wani abu zai faru da ni ne. Idan na dage sai ta ce za ta faɗa wa momi. Umar ya ce kira min Jidda, akwai abin da zan faɗa mata, na san insha Allahu za ta yarda. Cikin jin daɗi Fati ta ɗau waya ta kira Jidda. Ba ɗau lokaci ba Jidda ta zo. Tana ganin Umar ta washe baki ta ce ka ce manyan baƙi ne a gidan namu. Yanayin yadda ta ga Umar ne ba ta cewar akwai matsala saboda bai wani sakan mata fuska ba. Umar ya ce ma Jidda don Allah idan ba damuwa ina so mu yi magana da ke mai muhimmanci. Jidda ta ce ba damuwa. Matsawa nesa da Fati suka yi sannan Umar ya dubi Jidda ya ce ina so ki min kyakkyawan fahimta, sannan kuma ina so ki bani goyon baya. Duk da baki san halina ba amma ki sani ni ba mai niyyar cutar da Fati ba ne. Ina mata son da ba kya tunani sannan kuma bana tunanin zan iya cutar da ita a duk halin da take ciki. Jidda kallon Umar ta yi ta ce ni fa ban gane inda ka dosa ba. Please ka fahimtar da ni ko zan iya fahimta abin da kake faɗa min. Umar ka abin da ya faru tsakaninsa da Khadija sai da ya gaya Jidda da matakin da suka ɗauka a kanta. Sannan ya ɗora da cewa Jidda ina so na tafi da Fati Lagos don gobe insha Allahu zan dawo. Ina gudun bayan tafiyata wani abu ya same ta. Dan na san halin su yanda ba kya tunani, don Allah kar ki yarda da ƙudurina. Wata nannawar ajiyar zuciya Jidda ta sannan ta ce na gode da irin kulawarka da kake ma sista ɗina. Amma ka bar ta a gida hakan zai fi mata mutunci kuma ina nan insha Allah ba abin da zai same ta. Kar ka damu. Umar kallon ta na ɗan wasu daƙiƙai ya ce mata hakan yana nuna baki yarda da ni ba Jidda. Jidda ta ce ko kaɗan, shikenan sai kun dawo, amma dan Allah ka ji tsoron Allah kar ka cutar min da 'yar uwata. Murmushin jin daɗi Umar ya ce na gode Jidda, Allah ya saka da alkhairi. Jidda ta ce ba damuwa sai dai ina ƙara jaddada maka kulan min da ita. Umar ya ce kar ki damu. Fati na inda suka bar ta tana ganin ta ce har kun gama gulmar ta kenan. Dariya dukkanin suka yi.
Jidda ta ce, "Sister, ya kamata ki je ki shiga ciki ki haɗo kayan da kike buƙata tunda kwana ɗaya za ki yi." Ai Jidda bata ƙara shi abin da za ta ce ba, Fati ta maza ta shiga cikin gida. Bata wani daɗe ba sai gashi ta dawo da 'yar ƙaramar jaka rungume. Jidda ta ce, "To sister, saduwar alkhairi." Umar karɓar jakar ya shiga mota, ita ma Fati motar ta shiga tana yi ma Jidda bye bye, haka har suka bar unguwar tasu. Umar kallon Fati ya ga hankalinta kwance. Ɗaukan waya ya kira wani yana masa magana akan a yi ma Fati booking ɗin jirgi. Ba su wani ɓata lokaci ba suka dira garin Legas, a wani haɗaɗɗen hotel suka sauka. Umar ɗaki biyu ya booking, daga shi sai ita. Suna zuwa ya sauke ta a ɗakin ta ya ce mata, "Bari na yi wanka tukun. Nan ne ɗakin ki, bari na je masauki na." Umar ya ce, "Ina fata ba za ki ji tsoron zama ke kaɗai ba." Murmushi ta mai ta gyaɗa mai kai ta ci gaba da game ɗinta a cikin waya. Fita Umar ya shiga ɗakinsa a gurguje ya wanka ya shirya don jiransa ake. Da akwai meeting mai mahimmanci da zai je. Fitowa yana kallon agogon wayarsa ya ga time ɗin meeting ya yi, har ma yana neman wucewa. Ɗakin Fati ya shiga ya ga tana nan tana game ɗinta. Kallon ta ya ga hankalinta kwance kamar ba abin da ke damunta. Dab da ita ya zauna ya ce mata, "Fati, zan ɗan fita, ba zan dawo ba sai ɗan anjima, don Allah ki kula da kanki. Kin ga a cikin hotel muke, kar ki sake ki fito balle wani ma ya ce zai miki magana ki amsa, kin ji? Ki yi zaman ki, duk abin da kike buƙata za su kawo miki. Tun daga kan lunch zuwa dinner duk za su kawo miki, bana tunanin zan ma kai dare. But please kar ki kuskura ki fita don gurin yana da hatsari. Harkan mutane yana da hatsari. Harkan mutane ana ci, kin ji?" Fati murmushi ta mai ta ce, "Wani za ka yi ma wayo ko? In ban da abunka wa ma na sani a Lagos ɗin da har zan fita? Kar ka damu, ba inda za ni, ina nan har ka je ka dawo ka same ni. Sai ka dawo, ka kula da kanka." Murmushi shi ma ya mata ya ce, "Shi kenan, sai na dawo." Fita ya a ɗakin, yana fita harabar hotel ɗin ya ga wani soja yana jiransa. Yana zuwa soja ɗin ya sara mai sannan ya buɗe mai bayan mota ya shiga. Ba su sauka a ko'ina ba sai a wani makeken gida. Wanda idan na ce zan tsaya fasalta muku gidan sai mun cika page wurin 5 saboda tsaruwar gidan. Buɗe masa ƙofa aka yi ya fito cikin ƙasaita da taƙama. Nan aka yi mai iso har inda manyan 'yan siyasa suke. Fati kuwa kwanciyarta ta a kan gado tana ta chatting ɗinta. Ga dukkan alamu chatting ɗin yana matuƙar yi mata daɗi. Don fuskarta cike take da annuri. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ne ya sa ta ajiye wayar ta je ta buɗe. Ta ga ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel ɗin ne. Fati dubansa ta yi ta ce, "Lafiya?" Ma'aikacin ya ce, "Ranki ya daɗe, dama lunch na kawo miki na rana." Fati matsawa ta ya shiga ciki ya ajiye mata abincin kan dining table. Kulolin abincin ma kansa abin kallo ne don kuwa sun yi kyau kuma sun tsaru. Fita ya ta rufe ƙofar ta. Kiran wayar ta aka yi ta ɗauka ta ce, "Hello sister, ya kike? Ya gidan, ya ko mommy?" Jidda ta ce, "Duk ƙalau muke, ke fa ya kike? Dama zan ce miki ne ki tabbata kun dawo gobe. Dan ɗazu na ji mom suna waya da daddy akan gobe zai duro garin. Ana so a zo neman aurenki. Tun rannan suke ta kiran shi akan sun zo an ce baya nan, shine suka samu lambarsa suka kira shi. Ina kyautata zaton iyayen Umar ne, don haka ku taho da wuri. Kin san daddy idan ya dawo dole ne ya neme su. Kin kuma san sauran idan ya tarar ba kya gidan. Ko da Umar ya ce zai ƙara kwana ki faɗa masa yadda muka yi. In ya so ke sai ya ɗoro ki akan jirgi kawai, in ya so ki ƙaraso. Sai na zo airport ɗin na ɗauke ki, kin ji dai na faɗa miki. Fati jiki a sanye ta ce mata, "Insha Allahu sister, zan iso gobe. Dan na san halin daddy, ki kula min da kanki." Jidda ta yi ajiyar zuciya. Fati ta ba ta tausayi ta ce, "Shikenan, insha Allah ba abin da zai faru, kar ki damu, kin ji? Insha Allahu sai kin riga da dawowa, kar ki ɗaga hankalinki akan wannan. Ina Umar ɗin yake?" Fati ta ce, "Muna zuwa da ya nuna min ɗakin da zan sauka, shi kuma ya fita ya ce min zai iya kaiwa dare amma ya mun gargaɗin kada na fita." Jidda ta ce, "Yauwa, haka ma yayi, kar ki sake ki fito tunda kin ga ba wanda kika sani ko? Shikenan, bari na je, na ji mom na kira na, za mu yi waya zuwa dare." Ajiye wayan dukkanin suka yi, Fati ta ci gaba da chat ɗinta hankalinta kwance. Jidda kuwa kiran da mommy ɗin ta yi mata ta je tana zuwa ta ce, "Ina Fati?" Gaban Jidda ne mugun faɗuwa, tattaro.
Jarumtar ta ta ce mata, "Mom, Fati tana ɗaki, lafiya dai ko?" Mom ɗin wani kallo ta mata wanda ya sa Jidda yin shiru. Mom ɗin ta ce, "Ki je ki ce mata ta kai ma yayanku abinci da lemo, yana ɗakin baƙi." Wata irin sassanyen ajiyar zuciya Jidda ta ce mata, "To Mom, bari na je na faɗa mata." Jidda na fita ta ce, "Allah na gode maka, yau da na ci ƙaniyata a gidan nan." Cikin sauri ta haɗa masa kayan buƙata ta tafi ta kai masa. Shiga ta yi tare da sallama. Dausayi kallon Jidda ya sosai. Yake matuƙar ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Faɗi yake, "Ya Allah ka bani Jidda cikin sauƙi. Sannan kuma Allah ka dasa mata soyayya ta kamar yadda ka dasa min tata." Muryar ta ce ta dawo da shi daga duniyar tunani. Cikin sanyin jiki ta ce, "Yaya, ina wuni?" Kallon ta ya ga kanta a ƙasa ya ce mata, "Ki yi haƙuri. Na san an taso ki kina naki uzurin ko?" Gyaɗa kai dai ta ce mai, Ni ba wani uzuri da nake. Kuma dan ka sa na zo shine za ka rinƙa bani haƙuri? Ai ka fi haka a gurinmu gaba ɗaya ni da Fati, ko ba komai kai yayanmu ne. So don Allah ka daina faɗan haka a gare ni." Sosai Dausayi ya ji daɗin yadda Jidda take matuƙar bashi girma. Ko ba komai ba ta wulaƙanta sannan kuma tana kyautata masa yadda ya kamata. Sai dai ga dukkan alamu babu soyayyar shi ko kaɗan a cikin zuciyarta. Murmushi ya ce mata, "To na gode, ya kike, ya kuma Fatin?" Jidda ta ce, "Duk muna lafiya, ina su Mufida da Muhibba da kuma Hajiya?" Dausayi kallon Jidda ya ga kanta na ƙasa, ko kaɗan ba ta so su haɗa ido. Gyaran murya ya ce mata, "Jidda, ina takura miki ko?" Murmushi ta ce, "Dan Allah ka daina faɗa haka, wallahi ko kaɗan ba ka takura mun. Ta yaya ma zan ce kana takura mun? Kawai dai kai ne kake ɗauka a haka." Dausayi ya ce, "Na ga ba kya sakin jiki da ni, kamar ma hirar ba ta miki yanda kike so." Ɗagowa ta da kanta sai ta ga ita yake kallo. Yaƙe ta mai ta ƙara mai da kanta ƙasa ta ce, "Ka daina tunanin haka don Allah yaya. Kuma ni da kake faɗan ba na jin daɗin hira, ai in har hirarka ce tana min daɗi matuƙa." Sosai Dausayi ya ji daɗin wannan kalaman nata. Kallonta ya kuma yi, still kanta na ƙasa. A hankali ya kira sunanta ya ce, "Jidda." Ɗagowa ta a hankali sai ta ga ita yake kallo. Har za ta mai da kanta ƙasa ya ce ta kalli idanuwansa. Tana cikin kallonsa ne hawaye suka cika mata idanuwanta, da sauri ta mai da kanta ƙasa. Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan iya ba wallahi." Cikin sanyin murya Dausayi ya ce, "Jidda, zuciyarki ba ta so na ko? Kawai dannewa kike kar na gane. Kuma na san kina ma Momi biyayya ne, amma zuciyarki akwai wanda ya riga ni shigarta, ko ba haka ba ne? Na karanta a cikin ƙwayar idonki, amma zan baki lokaci. Don Allah ki kira ni, ki kara ni a cikin zuciyarki. Ko yaya ne, saboda ƙaunarki a cikin jinin jikina take. Ke kanki kin san tunda nake ban taɓa soyayya ba, amma a kanki na fara sanin menene so, kuma ni Hashim son ki ya daɗe cikin zuciyata tun kina ƙaramar ki har Allah ya kawo ki zuwa yanzu." Miƙewa ya kama hanyar fita. Jidda ta yi saurin faɗin, "Yaya." Dausayi tsayawa ya yi cak ya ce mata, "Kar ki damu, kar ki yi tunanin ko na yi fushi da ke ne ko kaɗan. Na baki lokaci ki yi tunani." Wani ɗan ƙaramin book ya ciro daga aljihunsa. Book ɗin ya sha ado, ya ajiye mata kusa da ita. Ya ce, "Idan kin samu time, ina roƙon alfarma ki karanta shi." Bai jira amsar ta ba ya fita daga cikin ɗakin. Jikin Jidda ya yi sanyi matuƙa, haka ita ma ta fito jiki ba ƙwari. Amma ita a cikin zuciyarta faɗi take, "To ya zan yi da wannan ƙaddararriyar soyayyar da nake yi? Wanda ma nake so bai ma san ina yi ba, kawai yana wahalar min da zuciyata ne." Hayaniyar da ta ji ne ana yi a bakin gate ta sa ta leƙawa. Ta ga gate man shi da su waye. Ƙarasawa ta wurin tana faɗin, "Baba Musbahu, lafiya nake jin hayaniya?" Kallonta ya ce, "Wallahi Hajiya, wannan ce mai siffar karuwai ta zo neman Hajiya babba. Wai ƙawarta ce, ni kuma na ga Hajiya akwai kamala da mutunci, na san ba za ta taɓa kula irin waɗannan matan marasa kamun kai ba." Jidda ta ce, "Tana ina?" Baban ya ce, "Ga ta nan a tsaye a bakin gate, ta addabe ni da buga ƙofa." Jidda ta ce, "Ka bar ta ta shigo, ka nuna mata gadin, ko ma wace ce ta same ni a can." Juyawa ta ta tafi ta hanyar gadin ɗin, cikin kujerun wurin ta ja ɗaya ta zauna. Zamanta kenan ta hango Dija na tahowa. Dariyar rainin hankali Jidda ce a cikin zuciyarta faɗi take, "Au, dama ke ce?"
Dija ƙarasowa ta da fara'a ta zauna ta ce ma Jidda, "Twins kenan, ya kuke? Ina ɗaya blood sister ɗin taki na ganki ke kaɗai? Na san dai ba a raba hanta da jini." Jidda kallonta ta shekeke ta ce, "Ina jin ki, faɗi saƙon da ya kawo ki. Ko yau ma kin zo ne ki ci mata mutunci har gida?" Dija dariya ta yi ta ce, "Haba dai, ai komai ya wuce. Dama haƙuri na zo na bata, kuma ai idan baki manta ba, ni ba abin da na ce a wurin. Kawai dai ta matsa min sai na kawo ta gunta ne, kasancewar bata san ta ba sai ni. Shi yasa yanzu ma abin da ya kawo na zo ne na bata haƙuri akan abin da ya faru. Sannan kuma na gayyace ta birthday ɗina yau da daddare ƙarfe 10, amma till down ne, kuma ina da tabbacin za ta je. Ga ma pass ɗinta, domin kuwa ita ce babbar baƙuwarmu." Ta ƙarashe magana tana murmushin jin daɗi. Jidda ta ce, "Na ji daɗi matuƙa da wannan kalaman naki. Kuma na ji daɗin yadda kika gane gaskiya. Insha Allahu sister za ta zo miki birthday." Dija kuwa a cikin zuciyarta faɗi take, "Yes, komai ya zama daidai. Ina matuƙar baki haƙuri Fatun Umar, amma daga yau kin zama abar tausayi." Jidda ce ta katse mata tunaninta ta ce, "Sai dai an samu akasi. Dan yanzu Fati ba ta nan, ta tafi Abuja gidan ƙanwar babanmu. Amma ina da tabbacin nan da wata ɗaya za ta dawo. In ta dawo zan sanar mata da duk abin da ya faru." Dija da ƙarfi ta furta cewar, "Me? Me kika ce? Ba ta nan fa? Na shiga uku, na lalace. Yanzu ya Fati za ta yi min haka? Shikenan kuɗina na yi asara ba kaɗan ba." Jidda kallon ta ce, "Me kike cewa haka ne?" Maka mata Hadiza ta ja jakar ta ce, "Oho miki, kuma wallahi ta daina tunanin ta tsallake wannan tarkon nawa. Next time ba zai mata daɗi ba wallahi." Figar jakarta ta yi, bata jira abin da Jidda za ta ce mata ba, ta yi waje abinta. Tana ta rauka Fati Allah ya isa. Jidda dariya ta ce mata, "Makira, an faɗa miki ke kaɗai kika iya makirci da yaudara? Ai insha Allahu mun fi ƙarfin sharrin ku, ke da uwar ɗakin taki." Juyawa ita ma ta shiga cikin gidan tana jinjina hali irin na Dija. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.